Mu barkanmu da dawowa daga bakin titi da jin ra'ayoyin mutane, da fatan an ilimanta kuma an amfana. To Lukoro, barka da dawowa.
To Bello, barkanmu da dato. Masu kallon mu, yanzu wato mun zo daidai gaban da wato muka shigo da bako a daidai wannan lokaci, wanda kuma wannan bakon namu ba kowa ba ne illa wato sai shugaban ƙungiyar wato Hausawan Najeriya, wanda muka kasance da shi a daidai wannan lokaci, wanda za mu tattauna wasu muhimman al'amura kan abin da ya shafi gwagwarmaya da fafutuka wajen ganin wato an haɗa kan al'umma. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai wato Comrade Abdullahi Abdullahi. Comrade, muna maka barka da zuwa, da fatan an iso lafiya. A duba da cewar wato kai ne shugaban wannan ƙungiya ta Hausawan Najeriya, a taƙaice muna so ka ɗan ba da tarihin wato ita wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka buƙata, wannan ƙungiya an kafa ta ne dalilin gani da muka yi yanayin Bahaushe da ya shiga, muga kuma waɗansu ƙabilu da dama, musamman manya-manyan ƙabilu, duk suna da ƙungiyoyi na wanda suke kare haƙƙinsu. Akwai ta Yaraba, akwai ta Iyamurai, akwai ta Fulani da ma sauransu. Ƙananan ƙabilu ma suna da shi. Sai kuma muka ga ƙalubalen da Bahaushe yake ciki, musamman lokacin nan da ake na wannan rashin tsaro ɗin nan, musamman a ƙasar Hausa. Sai muke duba muka ga menene ya ja wannan matsalar na cewa Bahaushe ya shiga wani irin tasku na ransa ya yi arha da yawa, wanda wata ƙabila in ka kashe mata kare ma sai ga an kai ruwa rana. To amma sai muka ji cewa wannan a kashe yau, gobe a kashe wannan, jibi a kashe, sai abin yake damun mu. Sai muka duba muka ga cewa kuma waɗannan da suke yawanci da suke muna tare da su. To me dalili? Me za mu yi mu taso ta hanyar da ta dace, ta hanyar doka, mu nusar da gwamnati da kuma al'umma cewa me mafita? Wannan shine ya sa muka zauna da 'yan uwa muka ga cewa ya dace mu yi wani tafiya wanda burinmu shine ya za a wanzar da adalci. Adalci muke buƙata, kuma an san Bahaushe da neman zaman lafiya. Wannan zaman lafiyan za mu ci gaba da kira 'yan uwa su zo a haɗa kai domin a yi kira ga waɗanda ya dace su kawo sauƙi ga wannan abin, saboda duk matsalar da ɗan adam ya ƙirƙira ba wai daga Allah ba, to mutum yakan iya zama kuma ya fidda ya kawo matsala ga wannan matsalar. To shine kusan 16 ga watan Fabrairu na 2021, kusan shekara 4 kenan ba wata 2 da 'yan kwanaki, muka zauna muka ga me zai hana mu fitar da wannan ƙungiyar. Shine muka raɗa mata suna kuma muka fara taro tun a lokacin. Kuma alhamdulillah, tun daga lokacin zuwa yanzu, bayan shekara ɗaya da kafawa ko kuma bayan wata 8 mun ƙaddamar da ita a nan Kano. Kuma bayan shekara ɗaya da kusan rabi, ta shekara ta 2022 wajejen Julai haka, muka mata rijista da abin nan mataki na ƙasa, CAC kenan, ta zama ƙungiya mai 'yanci kamar kowace ƙungiya a ƙasar nan. Kuma alhamdulillah mun yi ayyuka, kusan duk shekara mukan ware aiki da ya kamata mu yi na zuwa kai wa marayu. A shekarar farko mun kai musu tallafi a nan Kano. Shekara ta biyu mun kai ziyara ga Sarkin Daura. A wannan shekarar dai mun je Gusau, mun kai tallafin Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara kenan.
Mun kai tallafin abin nan kayan sutura da kuma kuɗi haka ga waɗanda wannan ibtila'in ta'addanci ya shafa. Mun kai musu tallafi. Sai kuma shekarar da ta gabata, kusan ƙarshen shekara, nan ma mun je garin Katsina, mun kai musu ƙanƙara kenan, mun kai musu kuɗi da suturu haka domin mu kuma mu ji ra'ayoyinsu da kuma kokensu da me ya faru da su, wanda mun jijji mun ebo bidiyo. Duk zuwan da muka yi mukan yi recording, mu tuntuɓe su gaya mana kukansu, wanda za mu iya mi, wanda kuma za mu yaɗa wa duniya domin al'umma su ji, su taimaka domin a fita daga wannan matsalar, duk muna yi. Alhamdulillah.
Na'am, to duba da cewar za ka kalli cewar duk lokacin da aka ce ga wata tafiya. Misali yanzu kai ne shugaba na ƙasa, wani tsari ita wannan ƙungiya take da shi wanda ta samar da wato wakilci daga kowane jihohi, musamman daga arewacinmu na Najeriya?
Na'am. Ita wannan ƙungiya, kamar yadda muna da tsari wanda muka fitar wanda muke kira kundin ƙungiya, tana da wajen shafi 9 haka. Duk abin da muke na tsarin shugabanci da ƙa'idoji da kuma dokoki da kuma me muke so mu cimma nan da shekara 50 ma, mun riga mun rubuta a taƙaice yadda mutum zai fahimta na cewa magana da na shugabanci ga yanda ake zama shugaba a wannan tafiyar, wanda alhamdulillah kamar ga misali ga shugaba mun zo da shi na jihar Nasarawa, ga kuma akwai shugaba ma da ya taɓa zuwa nan na Abuja, akwai a Kaduna da sauran jihohi. Duk da dai ba ko ina ba ne muke da shugabanci, amma kusan duk jihohin nan muna da membobi wanda muke tare da su, har da wanda ba a ƙasar suke ba, dalilin tafiya ko neman arziki ya fidda su daga ƙasar, amma duk muna tare da su. Amma muna da tsayayyen shugabanci a Nasarawa da Kaduna da Abuja nan muna da shi, da Zamfara muna da shi. To wannan kuma tsarin shugabanci shine mutum in ya zamanto Bahaushe, saboda tafiya ce muka ce na Hausawa, ba muna Hausa ba, Bahaushe.
Na'am, Hausa Fulani ko zalla Hausawa?
Zalla Hausa. Bahaushe wanda uwa uba kai Bahaushe, tunda uba ake bi, in dai Bahaushe ne ko daga ina yake a dai Najeriya, tunda ba waɗansu suna cewa wai a faɗaɗa ta zama Afirka. A'a, muna so mu ɗau abin da za mu iya ne, in hali ya yi za mu faɗa, amma yanzu mun takaita ne ga Najeriya. Amma kuma akwai wanda daga ko ina ma suna mana fatan alkhairi kuma suna taimaka mana daidai gwargwado. To wannan shine tsarin shugabancin, a buɗe yake in dai kai Bahaushe ne, ba Hausa Fulani ba, Hausa tsantsa, abin nan muna buƙatar gudunmawarka na shawari, na kuɗi, na mene, na duk abin da kake gani, na lokacinka. Mukan yi taro kusan shekarun nan da na lissafa ma shekara 4 ba wata, ina gani bai fi so biyu ne muka ɗaga taro ba. Kaga duk sati 2 sai mun yi taro a Kano ba fashi, in dai ba wasu dalilai ba, ina ji su biyu ne. Kuma in ka ga ba mu yi taro ba wani dalilin, to wani taron ne ya jawo, ko muna Abuja mun je taro, ko Jos haka nakan je, irin wannan dalilan. Misali a ce yau da Lahadi ne, za mu iya ɗaga mu ce to ga dalili ya janyo za mu yi wani shi ma, tun da dai wannan shi ma yana daga cikin aikin ƙungiyar mu samu dama mu je gidajen rediyo, mukan je ko gidajen TV haka, mu je mu faɗi manufofinmu. Abin da muke buƙata shine Bahaushe ya san shi Bahaushe ne. Wannan al'adar da aka san mu na riƙo da amana da gaskiya, da kuma ya za a yi al'adunmu su zauna ba tare da waɗansu sun shigo sun taɓa mana, tunda ana yaban al'adar Bahaushe. Shi kanshi Musulunci da ya zo ya ga al'adun Bahaushe suna kusan daidai da abin nan da Musulunci. Shi sa za a ga Bahaushe yana daga cikin ƙabilar da babu a yaƙe ta ba ta shiga Musulunci. Ana zuwa ya ga cewa wannan ya yi daidai da hankali da tarbiyyarsa da tunaninsa, sai ya karɓa kusan shekara kusan 700 kenan. Tun lokacin su Sarki Ali Yaji Ɗan Tsamiya. Kun ga kafin ma zuwan daular Fulani kenan, ko kuma zuwan Usman ɗan Fodiyo da kusan shekara 400, shi ya yi ya karɓi wannan, ya karɓi Musulunci ba tare da shi da karan wato shi shugaban ne ma ya karɓi Musulunci, sarkin.
Usman ɗan Fodiyo. Ba tare da an zubar da jini ba.
Kuma daga lokacin ya fara jihadi, dan an ce a lokacin ya yi ƙoƙari ya kira mutane ga addini Hausawan, har aka samu rigima ma a nan wani dutse nan a nan garin Kano, wanda dutsen ma yana nan a nan ma ya ɗan yi jihadi. To kun ga wannan shine asalin Hausawan. To kuma yi ne muke so, kuma muna ƙalubalanta yanayin yadda ake shirin.
Na'am, to President, duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka ce an buɗe ƙungiya, za ga yau wannan ƙungiya daban, yau wannan ƙungiya daban, gobe wannan ƙungiya daban. So da dama wasu na ma irin waɗannan ƙungiyoyi zargi cewar wato akan fara tafiya da kyakkyawan niyya, amma kuma in tafiya ta tafi kawai sai ga ta narke ta koma tafiyan siyasa. Wasu matakai kuke bi domin ganin cewar kun kauce ma irin wancan tunanin na wasu?
Eh, abin muna ƙoƙari, duk da dai siyasa ta zamanto muna ganin cewa siyasa tana daga cikin abin da ko da ba mu ce za mu iya yi ta indirect, amma mu ƙungiyar ba ta siyasa ba ce. Ma'ana dole 'yan siyasa za su buƙace mu, kuma mu ma muna da buƙata. Saboda me? Gwamnatin abin nan yanzu in ba kuma abin da muke kira dama 'yan uwanmu Hausa su shiga gwamnati, su shiga siyasa, saboda in ba su shiga ba da matsala. Idan shugaba yanzu duk ƙoƙarin da muke, za mu iya yin shekara 10, 20 muna gudu, muna gwagwarmaya, muna neman a yi mana wani abu da wata matsala. To amma shugaba yau in ya zo zai iya kawo wani policy wanda zai ruguza mana tsarin nan. To kaga in namu ne ya shiga, ya san cewa ya san mutuncin mu waye, to sai ga mun samu abin da muke so cikin shekara 1 wata 6, wanda in ba wannan damar sai mu shekara da shekaru muna nema. Kuma rashin shiga siyasar da rashin neman shugabanci nan, Bahaushe yana daga mutum wanda baya son shugabanci. Ina da misalai da yawa. Zaka ga ko sallah ne, za ga mutum ya shiga kaya manya kamar ka ce mai yayi ya ja jami'a a Ka'aba, kamar ka ce bismillah yayi koma baya, bismillah bismillah yayi gudu, bismillah baya so. In aka zo magana cewa ga wani mukami da za a zo, sai ga in ma Hausa sun kai 10, sai ga sun rasa samun shugaba a ciki.
To me yake kawo haka?
A'a, mun taso da wani al'ada ne ta da tawali'un Bahaushe.
Ta girmamawa koko ta jin tsoro koko ta dai ga nan dai ga nan dai?
Kawai ne wani kasan akwai tawali'un Bahaushe. To wannan shine na kaffa kaffa da wai shugabanci, wai ya san an ce in mutum ya
A ba ganin wasu tsoro ne kan sa a ce ko kai a ce ka jagoranci kaza, wajen jawabi sai ka ga gabas na dukan yamma.
Ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wannan ne dai kawai dalilin shine yana kaffa kaffa ka a ce nauyin ya hau kansa. Ka gane, yanzu sallah in yayi shi kadai za ta karɓu, to me yasa in yayi wa mutane 1000 ma za ta karɓu? To me yasa yake janyewa? Shi fa shi kadai zai iya, amma saboda wai nauyin mutane sun dawo bayansa sai ya dinga kaffa kaffa. To wannan yana daga cikin matsala. Zan baka misali, kwanan nan ta faru a Edo State, ko wata ba a yi ba, saboda rashin son shugabanci na Bahaushe, sai ya je akwai Hausa da yawa a garin, da ya sai ya faru cewa akwai sarkin garin na kabila, sai ya faru cewa Hausawan sun ƙi neman shugabancin shi. To akwai wani wanda ake cewa irin kabilar Katafa haka, yana yaro ne ga sarkin, yana yaro ne ga sarkin wannan kabilar. To saboda yana mai biyayya, wai sai ya ce, kai, tunda kana jin Hausa, na baka cika, kai ne sarkin Hausa. Hausawan garin sun san shi ba Bahaushe ba ne, kawai ya ji Hausa. Tunda dai musulmi ne, ya musulunta.
To ciyam ai president, muna za mu dan ji hutun daga lokaci, za mu dawo. To masu kallon mu, yanzu za mu dan ji hutun daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga takaitaccen lokaci, da fatan za a yi mana gafara, wata irin matsala ta faru, yanzu kuma shirin namu zai dora. A president, barkanmu da dawowa.
Barka.
A duba da cewar duka muna magana ne akan ita wannan ƙungiya taku ta wato ƙungiyar Hausawan a Najeriya, wanda yake kuma tana da wato wakilci a wasu jihohi musamman da ke a arewacin Najeriya, wanda kuke fafutuka domin ganin haɗa kan a Hausawan da ke Najeriya da wayar musu da kai da kuma gwagwarmaya da sauran abubuwan duka da ba a rasa ba. A dukkanin tafiya za ga cewar ba a rasa ƙalubale. A daidai wannan gaban, me kalubalen da ita wannan ƙungiya take fuskanta?
To babban kalubalen shine yawanci mutane sukan kasan Bahaushe bai saba da ƙungiya ba, bai saba da taro ba, bai saba da irin wannan harka ta haɗin kai ba. To rashin sabon nan sai ya ga kamar wani sabon abu ne.
Za a bullo da shi wani abu, duk da dai ya san ƙabilu suna yi. Me yasa Iyamurai suka ci gaba? Akwai Malam Jafar da ya taɓa ba da wani labari, ya ce ya ga Iyamuri ne ya kai ƙara 'yan sanda, aka ce me dalili? Wai ya ga Hausawa suna taro a nan Kano. Aka ce me dalili? Ya ce to ai Bahaushe baya taro, ya za a in ka ga Bahaushe ya haɗu to wani abu zai yi daban kuma, amma in dai ci gaba ne ai ba a san Bahaushe ba, mu ma aka sani mukan zauna mu yi mitin mu yi wa a nan wajejen Wafa. Wai Bahaushe ni ne aka ce ai muna yi ne domin haɓaka kasuwancinmu da haɗin kai.
haɗa kai,
Ya ce to mu ne da wannan.
Shi a gurin shi ya ga wannan abu bako ne.
Shi kawai Ya ga bakon abu. To kaga wannan abu abun kunya ne a ce kai Bahaushe ba aka kira dan uwanka ku zauna me problem ba. Shi sa zaka iya ganin a masallaci zaka ga ana sallah dai sai a shekara ɗaya ba a zauna a masallaci. Kaga masallaci ko a musulunci waje ne na tattara mutane a tattauna matsalar unguwa. Yawwa, yasa ake kira wata a haɗu a tattara. Amma za ga an yi sallah sai ga an yi shekara 2 3 ana sallah ba wani wanda ya tashi aka yi nasiha aka ce me matsalar unguwan nan a tattauna. Shi sa za ga wajejen Kano za ga wani yaro ya taso yana wani abubuwan da ba daidai ba, tun yana ɗaukan sata ƙanana yana haura gidan mutane yana waye, sai dai kawai a koma ana Allah dai ya kiyaye yaran yanzu in ka haife su baka haifa. Akwai hanyar da za a bi a hukunta shi, kada in yayi ƙarfin to sai kuma abin ya gagara, sai kuma a dinga neman gwamnati. Bayan kuma ku in kuka haɗa kai kuna da kuɗi kuna me zai hana ku haɗu ku kawo wannan abin nan mafita? To babban ƙalubalen da muke samu shine mutanen da ba su saba ba. Taron muna so a saba yau da gobe a zo, abu ne na ci gaba. Kuma abin da muke so duk abin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu yi shi akan doron, saboda wannan ƙungiyar farko mun duba ne akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abin man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika adaful iman. To yawancin mutane suna cikin du'afaul iman, sun ga laifin, suna da hanyar da za su haɗu su kawo Sai su ki.
To sai su kyamaci abin.
To mu sai muke fita daga wannan du'afa'ul iman, sai muke ƙoƙari mu zamanto 'yan tsaka-tsaki, ma'ana masu hani game da baki. In Allah ya ba mu daman mu hana da hannu za mu hana. Yanzu kamar matsalar da ake faruwa na harkar fina-finai yawanci wanda su ne babban ƙalubalen mu, za ga mutum yana fidda adda da waɗansu abubuwa da irin waɗansu abubuwa marasa tarbiyya.
Wanda ba tarbiyyar malam Bahaushe ba.
Yawwa, Ba tarbiyyar Bahaushe ba ne, da irin rawan nan da rashin kunya da waye da sauransu.
A ba ganin zamani ne kawai wannan abu.
To zamani, to dan zamani ya kawo duk abin da aka ce zamani zai kawo za mu karɓa, ai ba za mu kai, ai sai a samu matsala. Ai in zamani ya zo ma da abu, duba ka ga me ya dace da kai, me ba zai zubda ma mutunci ba, menene zai kawo ma ci gaba, sai ka yi. Wanda zai kawo matsala sai ka aje. To matsalar kuma zamanin sai ya zo da abin da yake ɓata tarbiyyan kuma ya fi shahara. Ka gane? Ya fi shahara. To ƙoƙarin da za a dinga, a'a, ku haƙura da wannan shaharar da yake, ku nemi abin da ya dace domin duniyar ku da lahirar ku. In ka ce duk abin da aka zo za ka bi domin ka samu duniya ko ka samu abin da kake so, to kuma kana ɓata waɗansu al'umma, kuma nan gaba a wajen Allah za a tuhume ka. To babban ƙalubalen mu 'yan fim wanda in Allah ya da muna kiran su su daina duba wai kuɗin da za su samu, su dinga haƙuri suna yin fim da ya dace da al'ada, ba wanda yake nuna ƙwacen waya, ta'addanci, fidda makami, rashin tarbiyya da wannan yana da matsala. Muna kira, zan yi amfani da wannan damar a yi ƙoƙari da Allah a dinga yin fina-finan da suke nuna al'adar Bahaushe wanda ta dace da addininsa da kuma zamantakewarsa, ba wai a dinga yin waɗansu abubuwa ba don kawai a entertaining ɗin mutane domin a samu kuɗi.
Na'am, to President, da duba da cewa za mu kalli duk inda aka ce akwai ƙungiya, dole abubuwan da suke ƙara kawo ma ƙungiya ci gaba akwai magana na wato kuɗi. Shin ita wannan ƙungiya wasu hanyoyi take bi wajen ganin ta raya kanta da kuɗi? Shin ku ne kuke ma kanku haraji ko kuwa ko ta hanya da ita ƙungiya take samar da kanta kuɗi?
Eh, alhamdulillah, yawanci wanda suka yi imani da abin ne mu kenan. Kowa Muke haɗuwa, wannan ya ba da abin da zai bayar, wannan ya ba da me yake da, kowa dai gwargwadon ikonsa, sai a haɗa a yi saboda irin waɗannan abubuwan in sun taso. Ana bayarwa, alhamdulillahi, daga ko ina. Waɗansu ma 'yan Najeriya ne amma ba a nan suke da zama ba. Dalili ya sa ba sa abin nan, sun samu dama ba za su iya zuwa ba don taro ko waye, to su sai su yi da kuɗinsu. Waɗansu kuma babu kuɗin, sai su yi me da lokacinsu. Akwai lokacin wani daga nan duk inda ka kirawo shi bayi da wani aiki can, zai iya ɗaukan uzuri ya taho. To wani kuma da ya taho ya zo taro, to gwanda ya ba da wani abu. To duk haka ake yi, wani lokaci wani shawara, wani kuɗi, to haka. Yanzu wannan shine muke ta.
To a daidai wannan lokaci ta wannan ƙungiya ina ta dosa?
Inda ta dosa shine ya za a yi Bahaushe ya san shi Bahaushe ne, ba wai muna Hausa ba, ba wai Hausa Fulani ba, ba wai muna ƙasƙantar da wata ƙabila ba ne ko waye, ba mu da wannan burin. Haka Allah ya yo mu. In Allah ya so sai ya yi ni wata ƙabila, to ya yi ni Bahaushe, ba mamaki akwai wata manufa, ya yo ni ne domin na taimaka al'umma in ta shiga matsala kamar yadda take ciki yanzu. Misali kamar Sarkin Gobir, muna gani abin yana ci mana banji, akwai sarki babba wanda ba Bahaushe ba za a wa wannan cin kashin, kuma ga labari ya zama Ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
Akwai cin mutunci da ƙasƙanci wanda abin ya ba mu takaici, wanda muke gani da a ce mun tashi irin wannan tashin shekara da shekaru, wataƙila da mun ɗau mataki.
To amma ita wannan ƙungiya naku, yunƙuri kuke da shi domin ganin cewa kun karaɗe wato gwamnonin arewacin Najeriya da sauran 'yan majalisun dokoki da na jihohi domin wayar musu da kai da kuma fahimtar da su akan ita wannan ƙungiya taku?
Duk inda muka samu dama ko muka samu fuska, mukan yi ƙoƙari mu kai ziyara. Duk inda muka samu fuska, sai mun samu fuska, don ba mu za mu ta bibiya ba, tunda ba wai abu ne in ka ga ra'ayinka kana gani cewa tunda muna ta faɗa sauran shekara 4 ko fiye ma muna ta posting muna waye, in dai kai kana da tunanin kana da kishi, ai za ka dinga bibiya ka gani, to waɗannan suna neman taimako, me zai hana na taimaka? To in ka zo taimako a matsayinka na Bahaushe, muna buƙata. In kuma muka samu dama cewa ga wani wanda muke gani in mun je a matsayinsa na Bahaushe za mu ankarar da shi, don wani sai ka ankarar da shi. In ka ankarar da shi kuma yana da kana gaya mai, kana mai bayanin, zai fahimta ce yes, ya gaskiya ya kamata a yi wani abu a taimaka. Saboda mu yawanci tafiyar ta matasa ne muka taso, wanda muke gani in dai mun jima nan da shekaru mu za mu ƙara shekaru mu abin nan. Amma wannan muna kira ga duk wani yaro, babba, mace, namiji, duk a buɗe
ƙofar. Na'am, to President, a ƙarshe wani irin nasarori ita wannan ƙungiya ko wannan tafiya ta samu a tsawon wannan shekaru da kuka yi?
Eh, ta samu nasarori ta fuskar wannan taimakon da muka yi, muka faɗa mun yi, da wannan rijistar da muka yi, da 'yan ziyarce-ziyarcen da muka kai wasu, da kuma saninmu da aka yi, da kuma manufanmu. In dai kana bibiyan mu za ka san me manufanmu kuma me muka sa a gaba. Kuma muna faɗan kukan Bahaushe, ko da a ce wani abin ba ma samu na gyara. Misali kamar Sarkin Daura, mun yi rubutu, mun yi ƙorafi, mun yi waye. Ka yi ka matsala ta same ka amma jaje ma wani abu ne. Matsala ta same ka a fito a ce a ku a koka ma, shi ma wani abu ne. Ko da a ce ba mu ɗau mataki ba, mu kai matsayin da za mu ɗau mataki ba, amma mun ga wa duniya, su waɗanda suke ahalin abin dab da shi wanda abin nan ya shafa za su ji daɗi. Zuwan da muke kuma kullum duk abin akwai, muna da 'yan social media da duk abin da ya faru na ta'addanci da waɗannan suke mana, mukan akan yaɗa kullum. Akwai wanda bayi da wani aiki sai in an kai hari zai faɗa a duniya, to an samu an kai hari kaza, ana kiran wani sojojin ma suna nan wanda suke da kishin, sukan tura mai cewa ga abin da ya faru a waje kaza, zai post, shi ma zai tura fa, ko an ɗauka ko ba a ɗau mataki ba, shi dai ya yi. Muna nan kuma muna bibiya duk abin da yake faru. Waɗansu za su turo mana su gaya mana ga takaicin da suke ciki, abin da za mu iya mu yi, wanda ba za mu iya ba mu masu addu'a da fata alkhairi.
Na'am, to President, muna godiya da wannan gayyata da ka halarta daidai a wannan lokaci.
Da fatan nan gaba kuma mun ƙara samun dama za mu ƙara gaito ka domin a zo a tofa, wato a ƙara wayar da al'umman a Najeriya kai. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku wannan tattaunawa da shugaban ƙungiyar Hausawa ta Najeriya, wanda muka tattauna da shi akan wasu muhimman al'amura da suka shafi Hausawa. Da fatan za ku koma gida lafiya.
Masha Allah.
Masu kallon mu kuma daidai wannan lokaci, wato za mu je shirinmu na gaba, wato tarbiyya a yau, wato etiquette. Da fatan za a yi kallo lafiya. Ku dakace mu nan da nan ba da jimawa ba.
Masha.